Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu saurare, za a sauraron karatun littafin Rahabiyya kenan, zama na 34, wanda Maulana Sheikh Mallam Muhammad Mamman Sallo yake gabatarwa a nan masallacin sa na bakin Degi. Don neman ƙarin bayani sai a tuntuɓi Malam Hussein, shugaban matasa, bisa lamba 994 64 00 48. Ga masu buƙatar wannan karatuttuka sai a tuntuɓi Malam Umar Da'iyar Lahi a nan wajen masallacin Tande, ko a sabke a shafinmu na YouTube channel. Da fatan za a yi sauraro lafiya. Akarmakallahu, bismillah.
الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله رحمة للعالمين، فشرح به الصدور ونور به القلوب وفتح به أعينا عمية وقلوبا غلفة وآذانا صمة، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Farko dai godiya ta tabbata ga Allah wanda ya sare mana wannan liqa, wannan haɗuwa a daidai wannan lokaci mai albarka bayan sallar magariba a wannan rana ta Alhamis a cikin wannan wata na Jumada Thani, yana 26, hijirar Annabi tana 1444, daidai wannan wata na farko yana 19, miladiya tana 2023, inda yau insha Allah ci gaba ne da darussanmu da muke gabatarwa a daidai wannan lokaci cikin wannan dai littafin namu, shine littafin Arrahabiyya, wanda muna cikin bayanin babi muhimmi, shine babul jaddi ma'al ikhwa, babin da yake bayani game da gadon kaka shi da 'yan uwa. To a satin da ya gabata mun yi shimfiɗa akan wannan babi. To yau insha Allah za mu yi bayani na farko game da yadda gadon kaka yake in yana tare da 'yan uwa. To amma ga wasu tambihat da muke so a yi mana bayani a kan su kafin mu shiga cikin wannan mas'ala ta farko game da gadon kaka shi da 'yan uwa. To abu na farko shine mun yi magana gadon kaka tare da 'yan uwa. Abin da muke so yanzu a fahimta game da gadon kaka da 'yan uwa, in an tambaye ka wani nassi ne ya yi ishara cikin littafin Allah ko cikin sunan ma'aiki, wani nassi ne ishara ko bai fito yi bayani ƙarara akan gadon kaka da 'yan uwa, me mutum zai cewa? Babu nassi sarih cikin littafin Allah ko sunnan ma'aiki. Kenan ta ina aka samu bayanin gadon kaka da 'yan uwa tunda ka ce babu nassi? Tun ijtihadi tun daga magabatan mu na ƙwarai, su ne sahabatu Rasulullah, ko tun daga su muka samu har zuwa waɗanda suka biyo bayan su magabatan mu. To ta nan ne aka samu yadda za a raba gadon kaka tare da 'yan uwa. To duk da yake kun ce ijtihad ne ko, to abin ya zan ijtihad dole sai an samu saɓani cikin ijtihad. Da aka samu saɓani sai aka kasa gadon kaka gida nawa? Gida huɗu. A wani ijtihadin da aka yi tun daga sahabbai har zuwa inda suka biyo bayan su, mazhab nawa aka sai akan gadon kaka? Mazhab biyu ko?
Shi kamar shi ne nake so kayan mu kai wancan. An tafi ko lokacin sahabbai sun kasu gida biyu kenan ko? To akwai waɗanda suke ganin
Wanda suke ganin kaka na hana yan uwa cin gado.
Eh, akwai masu ganin haka ko? Daga cikin sahaba kamar maɗauka kamar Sayyidina Abubakar suna ganin kamar kaka yana iya hana ‘yan uwa su ci gado, sun ba shi wani irin matsayi, matsayin mahaifi ko? Shi ne asalin mahaifi ko? Asalin mahaifi ne shi kaka. To kenan sai suka ce tunda shi mahaifi yana tsare ‘yan uwa, to mu haka za mu ɗauka a ijtihadin mu, mu ba kaka wannan matsayi, shi ma in tare da ‘yan uwa ne ba zancen gasar su ko? To mazhab na biyu kuma suka kai kan cewa suna gado tare da kaka, saboda me yasa suka bar su ba su mashi irin fahimtar da sauran suka yi, suka ce yana kama da uba su. Eh, to shi kaka fa sanan ne hanyar su guda ce, mun gane shi mata wajen dai mahaifin ya samu shigowa ko? To su mata wajen mahaifi sai dai shi ne asali, su kuma mene ne fara ne su. Kenan hanyar su guda ce, tunda hanyar su guda suka shigo ta gado suka ce to wani ba zai iya tsare wani ba, sai a bar su kenan su yi gado gaba ɗaya. To wannan haka ne yadda muka yi bayani a kai. To sai abu na biyu wanda muke so mu fahimta. Yanzu idan ka zo rabon gado sai aka ce maka to gadon da ake so ka raba shine mutum da ya mutu ya bar kakan shi da ɗiyan ƴan uwan shaƙiƙai. An gane? Mutum ya mutu sai aka ce maka ga kakansa as-sahih ko ba fasid ba, aka ce gaya shi zai gado amma tare da ɗiyan ƴan uwa shaƙiƙai. Ya za ka raba gado? Ya za ka raba gado?
Yan uwa ba, yan ɗan uwa ba su gado tare da
Haka ka gani kai ko? To wane ne kuma yake ganin? Kai ma ba su gado. Babu wata mai wata fahimta ban da wanga. Kun ittifaqi ba su gado. Ba su gado tare da kaka.
Ba su gado tare da kaka.
Ai yanzu maganar da muke yi ƴan uwa ko su suna gado tare da kaka. To babu su.
Sai ɗiyansu, shi kamar uba ne gare su ɗiyan.
To
Sai sai ɗiyansu, ɗiyansu ba su gado tare da kaka.
babu fa ƴan uwa. Na'am. Ba su gado tare da kaka. Ina kuka ga haka? Ina kuka ga haka?
Wurin tsarin zaran shari'a ce.
A'a, wa ina kuka ga haka? Ai akwai inda kuka yi ta wanga karatu. Ina kuka yi wanga karatu? Na ba su gado tare da kaka.
Ni na gani cikin Izziya ma.
Ba Izziya ba, nan wai. Ba an raba, ba mun raba wata takarda ba ne. Cikin ta me aka yi? Hajjab ko? Ya shi ne ai abin da kuka yi karatu shi ne. Cikin hajjab ai an yi wanga zance ko? Wanda aka yi jadawal ga to har yau dai tambaya ta dai ƙara fahimta. To in ga kaka ne tare da am, mutum ne mutu aka ce ga kakan shi ga am ɗin shi, wan baban shi ko kanan baban shi ne am, ya gada su? Eh, al'am bai gado tare da nesa,
Shi kaka shi ne tsare.
yana tsare shi. Kaka na tsare am, ana tsare.
Yana tsare.
Kun tabbatar?
Yana tsare. Na'am.
To kaka yana tsare am, san haka yanzu kenan ba zancen am ko? To yanzu in aka ce maka hayyo kaka ne, mu saurara da salama, wannan kai zaka buɗe ta, na ga hankalin ka koma can, bari ya komo. Ya komo. Kaka ne, mutum ne mutu sai bar kakan shi da kakan shi, kana ji ko? Da kuma baban mahaifiyar baba, abu Ummul ab, ba hukunta ma tsauri.
Ummul ab, ka san Ummul ab ko? Cikin mahaifin waga Ummul ab ce, uwar baba. To shi ita ma ai akwai mahaifinta ita ma ko? Shine abu Ummul ab, baban uwar baba. To aka ce sai kakan nan ne da wannan za su gado. Sai za ka raba masa gado. Kamar faɗi da kyau ko? A na kamar kana shakku da masha Allah. Tarauto kenan ko? Inda abil abil abi ne ko? Yawwa, abil abil abi, amma yanzu me bata mishi? Macen nan da ta sato. Shi ma kenan bai gado tare, shi ba ya gadon ma gaba ɗaya ko? To wajen kamar da muka yi bayani, mun yi bayanin gadon kaka in kuna tuna ko? Muka ce kamar su Sayyidina Abubakar su suka tai waccan fatawa ta farko ko? Fatawa ta biyu wanda suka ce za a gado tare da kaka ko? To muka ce waɗanda ma suka tai kan cewa kaka zai gado da ɗan uwa, akwai wani ɗan saɓani da ke tsakaninsu. Yanzu kaga ai mun ce kamar su Ibn Mas'ud ko muka ɗauka ko kamar su Sayyidina Ali ibn Abi Talib, duka waɗannan sun tai kan cewa kaka da ƴan uwa sun yi gado. Kamar ma wanda annabi ya ba da shaida shi afratukum Zaid bin Thabit, shi ma na cikin wangan mazhabi na kan cewa kaka da ƴan uwa, da haka ya samu magoyan baya ko? To a mun faɗi wata inda suka ɗan samu an bambanci kaɗan. Misali Sayyidina Ali yana da ɗan bambanci kaɗan wajen gadon kaka tare da ‘yan uwa mata, in kuna tuna mun yi ishara a kansa. Hamza kana tuna me ce tare da?
Aka ce baya cikin wasu ɗan uwa, sai dai ya su gada sannan ya kwashi
Na'am. To nan ne suka ɗan saba da Sayyidina Ali kenan. Su wajen wasu
sai zama ɗan uwansu.
sai zan ɗan uwansu shi wajen shi eh sai dai su ɗauki far, in mace ce guda ta ɗauki nisifin, in biyu ne abin da ya fi biyu so lisani sai a asibiti.
Baya zama.
To amma wajen sauran kuma ba haka nan ba ne. To shi yanzu za mu shiga to yanzu shi kakan nan wancan sati da muka yi bayani, in gado zai ta tare da ‘yan uwa, muka ce akwai wasu ahwal guda huɗu wanda ake iya ba kaka in dai yana tare da ‘yan uwa. In ba wannan ba sai faɗa wannan, in ba wannan sai dai wanda ya ga dama. Kuna tare da su ahwal guda huɗu, ana tare da su?
Ya ce yana rabawa da su,
Yana muqasama da su, yana ba. Aha, hal na farko.
sannan yana ɗaukar su,
Eh, yana iya ɗaukar sulus. So
sannan yana ta'asib kuma sai ɗauke su, yana ɗaukar su.
a fidda ta'asib. Sulus, akwai sulus jami'al mal, kuma akwai sulusul baqi. Shine akwai sulus jami'al mal, akwai sulusul baqi, duka shine ahwal waɗannan wanda mun faɗe su a cikin shimfiɗar gadon kaka da ƴan uwa. Ko a yi muƙasama a raba, ko ɗauki ɗaya cikin uku, ko a ce sulusul baqi ɗan abin da ya saura cikin ya ɗauki ɗaya cikin uku, ko ɗauki sulus shine ɗaya cikin shidda. To kenan a yanzu karatun da za mu, tunda za mu bi abin a hankali, mun gane tunda yake ga wajen ahwal kun gansu yadda yake ko? To yanzu zancen da muke so yanzu mu shiga inda yake muqasama kawai, saboda kar mu raba hankulan mu, mu haɗa muqasama da sulusun muqasama. A'a, yanzu mu ɗauki muqasama kawai. Abinda nake so kawai ku haddace inda yake muqasama da ƴan uwa shikenan, kar ku shiga wajen wani. In kuka haddace muqasama kuka gane inda yake muqasama, aka komo aka shiga sulus kuka haddace, to abin sai ya zo da sauƙi. Amma in muka haɗa gaba ɗaya sai ya wuni. Yanzu mu ɗauki muqasama. Mu ɗauki muqasama, ita ce da mai fara bayani akan ta ko? Da.
Da ya ce wa nabtalil ana bima aradna fil jadd wal ikhwati id wa'adna fa alqnahu ma aqulu as-sam'a wa jama'a hawashi al-kalimat jama'a wa alam bi anna al-jadd dhu ahwal wa nubika anhunna ala tawali. To sai ce ni ka sai ce yuqasimu al-ikhwata fihinna idha lam ya'ud al-qasmu alayhi bil adha. Haka ma sai malam cikin wanga baiti yayi bayanin muqasama, duk da yake baitin wajen fasara yana da fasara biyu. Mun gane, kana iya cewa cikin wanga baiti tafsir ne ya fara, cikin tafsir kin kuma ya fara da muqasama. Mun gane, kana iya faɗar hakan da ya ce yuqasimul ikhwa nan tafsil ne yake. Mun gane, in yaso in kace fataratan baiti na gaba, sai ka ce wanga baiti nan fakin da malai kawo ma'anarta za ka mata ɗauka alwa, kamar ka ce wa taratan, sai ta zan istinafiya ce, ya yi muƙasama zai shiga sulhu. Saboda in ka bar ta fataratan sai ta zan fasiha. Mun gane, sai zan kamar ma'anar wasu yadda suka fasarta baitin yuqasimu al-ikhwata fihinna idza lam ya'ud al-qasm alayhi bil adha, sai zannan kamar yayi magana ne a dunkule, ba muqasama ba yake zance, yayi maganar gadan kaka ne da ƴan uwa a dunkule. In ya so fataratan sai zan fa'ul fasiha ce ko, kamar yanzu ne shiga tafsir kin, sai shiga fataratan ya akhudha thulutha kamila. Mun gane. To yanzu idan muka ɗauki kan cewa fa kenan za mu ɗauke ta bi ma'anar wa, sai mu ce kenan yuqasimul ikhwa nan kamar ya fara bayani. Mun gane, tafsil ne yake yi, ba ya kazancen ba ne a jumulce. Mun gane. To kenan sai mu ce yuqasimul ikhwata fihinna. Yuqasimul ikhwata, man yuqasimul ikhwa? Al-jadd. Yuqasimul jadd al-ikhwata. Kenan fa'il kin menene na damir mustatir taqdiruhu jadd jadd da to yuqasimu al-ikhwata fihinna fi madha? Fi tilka al-ahwal. Mun gane, shine fihinna, duk da yake fi tana ya ɗauki magana min hunna, min hunna. Mun gane, kamar yuqasimu al-ikhwa, wato shi al-jadd zai zo su yi muqasama saraba shi da waɗannan ƴan uwan fihinna, wato daga cikin waɗannan ahwal guda huɗu. Daga ɗaya cikin waɗannan ahwal guda huɗu akwai muqasama, zai yi muqasama da ƴan uwa. Mun gane, shine fihinna, cikin waɗannan ahwal, bi ma'ana cikin ɗaya daga cikin waɗannan ahwal zai yi muqasama. Yaushe ne ake son yayi muqasama da su? Sai ya faɗi cewa idan lam ya'ud al-qasmu alayhi bil adha, idan ba zai dawo ba shi wannan kasamcin, idan ba zai dawo ba akan kaka da cutarwa, bi ma'ana idan ba zai sa ya rage abin da ya kamata bai samu cikakke. Mun gane, ba a yin kasmu sai in an san babu abin da zai cutar da kaka, tunda shi kaka na da zaɓi maka ce ko yana da zaɓi ko a yi kasamcin a raba, ko ya ɗauki suluskin shi, ko ɗauki suluskin shi. To da sharadi in ka ga ya yarda da muƙasama, ya san babu wani abin da za a rage masa, ya san kamar ya ɗauki muƙasama ya fi mishi ya ɗauki sulus, ya san ya ɗauki muƙasama ya fi mishi ya ɗauki sulus. Mun gane, in ya ga haka ya fi mishi kawai sai ya ɗauki muƙasama shi. Kenan ana wani mafhumul mantuq, inda kamar ya lura da cewa fa za a samun cutarwa za ta koma a kansa, kenan a nan wurin muƙasama ba ta dace ba, ba a yin ta ga kaka. Gara ku ɗauki bukkoki ku rubuta fa wuraren da yake muƙasama. Mun gane, su ne za mu shiga yanzu, wuraren da yake muƙasama da shi da ‘yan uwansa. Yanzu kun gane fasara wanga baiti ko? To ga su wuraren da ya kamata a ce Shi jadd ya yi muƙasama da ‘yan uwanshi, ya yi muƙasama tare da ‘yan uwanshi. To ita muƙasama ta fi ga kaka cikin wuri biyar. Wuri biyar ne nan kawai muƙasama ta fi mishi da ya ce ya koma a bashi sulus ko a bashi sulus. Muƙasama kawai ta yi mishi. Wuri na farko, ko riƙe, kuma sun bai riƙe ba, bai rubuta ba ya riƙe da kai, kuma gobe sai an kasu sannan za a wuce. Wuri biyar ne, kowa haddace su da kai kuma za a kasu. Wuri biyar ne. Wuri na farko, mutum ne ya mutu ya bar jaddun wa ukhtin shaqiqa. Jaddun wa ukhtin shaqiqa. Mun gane su kenan. Jaddun wa ukhtin shaqiqa. In an ce maka mutum ya mutu ya bar jaddun da ukhtin shaqiqa, abin da ya fuka da kaka kawai a bashi a zo a raba. Mun gane? To in an ce a zo a raba, kaka za a raba jaddun wa ukhtin shaqiqa. Nura. Eh? To ya ɗauki rai, ta ɗauki rai. Ka fara wuce ne.
Sai ta zai miki kamar ƴar uwa a yi zakar misal za su yi.
Yau shi ne mukasama mai kyau waje shi. Ka gane Nura? Kamar shi kaka koma mata, in dai mata ne ƴan uwa shi ke koma musu kamar ɗan uwan shi ke koma. To tun da yanzu mukasama za a yi. To ya mukasama ta shi namiji ne ta mace ce. Kenan da mukasama take ta gaskiya a kasa gida uku kenan. Sai ɗauki biyu ya ba da guda. Shi ne mukasama ta gaskiya. Yanda yanzu an ce a kasa gida uku. An ce a ɗauki, aka ce ya ɗauki, ce a'a shi sulsu ya yi mishi. Wa abin da nake so ku gane, mukasama ta fi sulsu nan. In an ce a kasa gida uku, nawa za a ɗauka? Eh?
Gida uku.
Eh, in an ya ce kamar shi sulus za a bashi.
Guda za a
Guda, ita ta yi ɗauki nawa? Kaga mukasama ta yi mishi kenan. In miliyan 3 ne, guda ta ɗauki biyu.
Guda gare.
To, in mukasama ce kuma, shi zai ɗauke biyu ya ba ta guda. Kenan ka mukasama ta yi mishi nan. To, wuri na biyu, jaddun kaka ne da ‘yan uwa biyu mata shaƙiƙai, ‘yan uwa biyu mata shaƙiƙai. Ukhtan shaqiqatan, jaddun da ukhtan shaqiq ba su da wuyar haddacewa. Jaddun wa ukhtan shaqiqatan. Salu kana ji ko? Salu kai da ba ruwanka ba ka haddace gado. Wanga karo sai ka haddace shi kai da ima. Jaddun wa ukhtan shaqiqatan, kaka da ƴan uwa biyu shaqiqai. Kaga a nan wurin me yafi mishi? Muqasama ta yi mishi. Saboda in an zo muqasama kaka za a yi.
Zai tattare su
To kaka za a yi. Yanzu zai kasu.
Sai misali a kasa so
So huɗu.
A ba shi, a ba guda guda, sai a ba shi.
Yayi muqasama. A kasa nawa?
Kamar sau huɗu, a ba shi biyu, a ba su guda.
Eh? Jaddun wa ukhtan shaqiqatan.
Shi kamar kambacin biyu yake.
To.
To sai ya zama biyu, su kuma biyu.
Kenan nisifi gare shi. Yawwa. Tun da nisifi gare shi an kai ta gida huɗu kenan. Sai ya ɗauke biyu ya ba su guda guda. To inda sulus ka ce a ba shi sulus. In ka ce a ba shi ɗaya cikin uku, ka mashi ɓanna, ka mashi akwai zarar nan. In ga in ka ce a sulus za a ba shi, to akwai zarar. To wuri na uku, yanzu na an ƙara mata, jaddun wa salatat akhawat ash-shaqiqat. Kaka ne da ƴan uwa uku mata shaƙiƙai. Kaka da ƴan uwa uku mata shaƙiƙai. Shine na uku. A nan wurin mami za a yi muƙasama, ya za a muƙasama?
Nan gida huɗu ne za a
Kuma an kai ta huɗu.
Gida huɗu.
To in kan bashi biyu, biyu za su.
Aka ba shi biyu, zai raba su biyu su ne tsakanin.
Ashe dai rabon bai yi ba ke, an san ka kai bugu guda ɗaya.
Nan biyar.
In kai biyar sai su zo daidai. Amma in ka ce huɗu, ka ba da hayo rigima, ba kai ta suke ba hayo, ka bar rigima hayo. Ko nawa ne kuɗin sai ka kasa su gida biyar ko? Sai ka ba shi kishi biyu, ka bar masa ukun su, kowa ya ɗauki guda. To yanzu in ya zan jaddun wa akun shaqiq, jaddun wa nan ma muqasama ce za a yi ko? Jaddun wa akun shaqiq, kaka ne da ɗan uwa shaqiqi. Na wani ai ba da wuya ko? Kaka da ɗan uwa shaqiqi ya za a yi? Kowa ɗan uwa shaqiqi. To ai can wurin biyu yake ɗauka nan fa. Eh? Don maza ne, babu mace kenan. Tunda yanzu shi ɗan uwa ne shaƙiƙi yana da daraja da shi da kaka daraja guda ɗaya gare su kenan, sai a kasa gida biyu, shi ya ɗauki guda, shi ma ya ɗauki guda. To sai na ƙarshe na biyar, jaddun ne da akun shaqiqin da ukhtun shaqiq. Nan ma muqasama ce kawai, kaka da ɗan uwa shaƙiƙi da ɗan uwa shaƙiƙiya. To ya za ha nura biyar kake ganin ta? To ka sa biyar magani in ta hau. A ba kaka biyu, a ba ɗan uwa shaƙiƙi biyu, a ba ƴar uwa. Ka gana wurin muƙasama ta yi. Da ya yarda kaka ce a bashi sulusun shi ya shi, sun yi mi? Sun kware shi ko? Sun kware shi, kwaro shi zai su. Tunda yanzu in miliyan 3 ne ya ce a bashi sulusun shi, nawa za a bashi? Eh? Nawa za a bashi cikin miliyan 3? In ya ce sulus yake su, sai za a bashi. To amma in muƙasama ce.
Nan dole sai ya rage.
Wai yanzu in ka muƙasama ce za a yi miliyan 3 ce, nawa zai samu?
Nan sai ya rage. Sai ya rage.
In muƙasama za a yi.
Muƙasama. Tunda da akun shaqiq ko?
Akun shaqiqin da uktin shaqiqa.
Na. Da shad miliyan 3.
Ragewa. Nan cikin in fa in ya ce sulus za a bashi ai miliyan 1 ko?
A in ce sulusun za a bashi. Miliyan 1 za a bashi.
To muqasama fa. Kaga akwai abin da zai hawa, ai shine sai aka ce muqasama ta yi mishi ne. Ka gane? Muqasama ta fi mishi ne. To wannan shine kenan wuri biyar inda kenan kaka muqasama ta fi mishi. Maganin shi kawai a haddace shi ko? Da an ce kaka ne tare da ‘yan uwa inda ake samun muqasama wa ɗan wuraren ne guda biyar. To da yake ya ce in kamar kasamcin ba zai dawo mashi ba da cutarwa, kenan akwai inda yake hayyo kuma za mu gani sai mu ga da muqasama da sulus duk sun zo ɗaya. Mun gane? Ko a bashi sulus ko a bashi muqasama, nan wani babu wata cutarwa. Akwai wuraren da yake muqasama da sulus kin duk abu guda ne.
Na'am.
Mun gane? To amma duka wanga bayanin da muke inda kaka da shi da ƴan uwa babu wa shine kusa ga kanku, babu zufar, babu wani wanda yake buƙata wata far.
Na'am.
Inda yanzu ka sawo zaujin ko zauja su ne zufar wanda suna jira a ba su wani abu. A babu kowa sai kaka da ƴan uwa, shine za ku rikewa. Kaka ne kawai mun yi bayani inda kuma kaka da wanda yana jira a bashi wani abu, sa'an nan shi da ƴan uwa su yi saura. Yanzu ba shi ba ne muke magana. Yanzu kaka shi da ƴan uwa kawai. Mun yi inda yake kawai muqasama ce wuri biyar. To akwai inda yake kuma sai ka ga muqasama da suluskin duka ɗaya ne, duk wanda aka yi yayi. Shi ma yana da sura guda uku, shi ma ku riƙe shi. Da domin riƙe wanga to shi kenan mun wuce muqasama yanzu. Wuri uku ne inda yake shi kaka ko ya ce a bashi sulusun shi ko ya ce a yi muqasama, duka ɗaya ne. Gaya wuri na farko inda yake da muqasama da sulus duka ɗaya ne shine inda aka samu shaddin mutum ne ya mutu sai bar kakan shi da ƴan uwa biyu shi kai maza. Gani kakan shi da ƴan uwa biyu shakikai.
Na'am. Nan duka muƙasama da sulhu suna daidai ne.
To, aha, abin da za ka ce, eh?
Uku sai a raba uku sai a ba kowa guda.
Eh, Nan kenan da muqasama da sulusin, in yana so sai a kasa gida uku, sai kaka ce a kasa gida uku a bashi. In kuma in muqasama za a yi dai duka ɗayan da abu guda ne, mun gane da abu guda ne. In ya ce ai muqasama, abin da zai samu shine dai in an ce ya ce a bai sulus shine zai samu. Domin zai an ba ku miliyan 5 aka ce su raba su uku, nawa nawa zai su? Sai an buga ku. To in miliyan 3 ne shine a ba da wahala, kowa guda guda zai. In ya ce to kusa a kasa uku ne sulusu zan ɗauka, ya ɗauki miliyan shi ya ce shi. Sai suka ce a dawo dawo muƙasama ta fi maka. To aka ce to ayi muƙasama, nawa zai a bashi? Shi ma miliyan gudan dai za a bashi. Sai a ce ai ƴan uwa biyu ne maza. To kenan nan muƙasama da sulusu duka suna daidai. To akwai kuma wuri na biyu inda kamar kaka ne da akhawat shaqiqat guda huɗu, ƴan uwa ne mata shaqiqai guda huɗu, da su da jadda za su gado.
Nan ma muƙasama ce. Nan ma muƙasama ce za a yi. Tsakanin su sai a yi da zakar su a hazu sun sai.
To in ya ce a bashi sulus
Nan ma shi ne.
Eh?
Tunda matan huɗu kamar maza biyu ne.
Yawwa, su ma matan huɗu yanzu zaman namiji biyu ne, mun gane. Kenan sun ce ai muqasama daidai abin zai fitowa. In ya ce sulus yake so daidai ne. To wuri na ƙarshe inda kamar mutum ne mutu sai bar kaka, sai bar ɗan uwa shaƙiƙi, sai bar ƴan uwa biyu mata shaƙiƙai. Gani ga ya fito fili ma ko kaka, ɗan uwa shaƙiƙi, shaƙiƙai biyu mata. Ya aka gano kamar duka abin ya zo daidai? Yawwa, kenan tunda an sa aku shaqiqa su kuma sai su koma biyu. Shi akh shaqiq shi kaɗai su mace biyu ne. Kenan kamar kace ne shaddin da arba akhawati shaqiqa. Haka nan ne shi ma. To kenan a nan wurin ma ka duba kenan ko ayi muqasama ko ya ce a bashi sulus, duk abu guda ne nan wurin. To wannan shine kuma wuri uku wanda yake kenan da muqasama da sulus duka ɗaya ne, duk wanda aka ɗauka yayi. Wannan shi ya kamata kayan Allah kai mu gobe ku sa shiga kai wani wanda in kuka haddace shi da kyau sai a ci gaba. Mun gane? Sai mu shiga cikin sulus inda kamar sulus ya fi masa. To ajiba da kyau, in akwai tambaya sai a yi.
Malam, wajen sunan muƙasama, kamar muka ji shi haka muna azan kawai rabawa za. To irin matsalar da Malam Nura ya ce kaka ne tare da
Eh, ta ya ji ake muƙasama eh.
a azrabe, sannan kuma ai lizzakar mithlu hazzul unthayayn, dan me nan ma za a suna mata muƙasama?
Mm. Mm.
Dan me nan za a suna mata muƙasama? Shi kuma ba muƙasama ba ne suka yi a yadda muke gani.
Eh to haka kai za ka gani, kai da yake baka ba haka aka gado ko su wajen su muƙasama ce, tunda shi kaka namiji ko tunda shi namiji ne wa'in ga mata ne, to an sai da ake raba musu irin rabar da ake musu ga gado in sun gamu, shine yasa ake cewa muqasama. An san in tare da namiji yake ga yadda za a raba, an san in tare da mata ne yake shi kaka, dama can an maka shimfiɗa an ce shi kamar zaman ɗan uwansu ne. Kamar za a kire ka gado a ce mutum ne mutu ya bar ɗiyan shi maza da mata, shi ka raba musu, an ce maka za a je raba musu, sai ka ce tunda an ce je raba musu sai in ba kowane miliyan guda guda in taya ta. Ai da kaji sai ka ce eh tunda maza da mata ne yadda rabon yake, namiji yana da rabo biyu mace, to haka ne shine sai ana cewa muqasama. Za a yi ƙoƙari zuwa gobe insha Allah da lokacin sallah yayi ko? Ga lokacin sallah yayi. Za a yi ƙoƙari zuwa gobe sai mu ga yadda aka haddace a wani. To a karanto baitin guda kin sai a yi sallah ko a karanto duka dai abin ya samu tun da ba a yi takarar ba. Babu jadd wal ikhwa wa nabtadi ana bima aradna.
بالجد والإخوة إذ وعدنا.
Oh.
فألق نحو ما أقول السمع.
Wajma.
واجمع
ذو أحوالي
أنبيك عنهن على التوالي.
يقاسم الإخوة فيهن إذا
لم يعد القسم عليه بالأذى.
ونبتدي الآن بما أردنا في الجد والإخوة إذ وعدنا، فألقنا وما أقول السمع واجمع حواشي الكلمات جمعا، واعلم بأن الجد ذو أحوال أنبك عنهن على التوالي. يقاسم الإخوة فيهن إذا لم يعود الخصم عليه بالأذى. يقاسم الإخوة فيهن إذا لم يعود الخصم عليه بالأذى. يقاسم الإخوة فيهن إذا لم يعود القسم
عليه.
Alhamdulillah, kun ga wanga baiti gobe kowa sai ya kashi da kai. Qasim al-ikhwata fihin saka har mutum ya bayani sai ya kawo shi, inda zancen muqasama duk abin da aka yi duk baitin kowane tun yanzu mutum ya yi ta hadda shi. Yuqasim al-ikhwata fihin idza lam ya'ud al-qasm alayhi bil adha. Da ka haddace wannan ka samu inda kaka yake samun muqasama da ikhwa. Allah ya taimaka mana, Allah ya mana fatahi, Allah ya tsare mana abinda muka manta, Allah ya tunatar da mu, wanda ba mu gane ba Allah ya sanar da mu, Allah ya yi mana tafsiransa, Allah ya ba mu fahimta, Allah ya ba mu kiyaye, Allah ya ba mu aiki da abinda muka ji. Rahmatuka ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah, yan uwa, an saurari karatun littafin Rahabiyya kenan zama na 34 wanda Maulana Sheikh Mallam Muhammad Mamman Sallo yake gabatarwa a nan masallacinsa na bakin Degi a daren rana Alhamishi da Juma'a kenan. Dan neman wannan karatuttuka sai a tuntuɓi Malam Umar Da'iyar Lahi a nan wajen masallacin Tande. Abubakar Muhammad Al-Yabbari muka yi ƙoƙarin sada ku da wannan zama, mu haɗu a zama na gaba.